Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji kannan Jabir sun zo, har muka ji inda ana sallar magariba Jabir ya bata rafa yan 20 20 da yan 10 10, ya ce ta basu. Cikin murna kuwa suka tafi tarka su har kan kwana ita da Jabir. Sai faman ɗaukan yaran yake ɗaya bayan ɗaya. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Suna komawa ana kiran sallar magariba. Har ya alwala zai fitar, ce, "Dan Allah ka dawo da wuri. Yanda nake dawowa dai zan dawo ana sallar magariba." Shikenan, sai ka dawo. Ana yin sallar magariba ya ga wayarsa na haske. Da sauri ya fita daga masallaci ya bar karatun da ake yi. Haushin kansa ya ji da bai kashe wayar ba. Amsa ya ji mamaki ya ji magana, sai ya ji kuka. Dubawa ya sosai amma ya ga namba ce babu suna. Shiru yayi ya sanya wayar a kunne. "Baby na," ya ji an faɗa cikin muryar kuka. Tuni ya gane mai muryar. "Samira," ya faɗa cikin mamaki. "Haba baby na, yanzu ka kyauta min kenan saboda kaina na kwance bani da lafiya, ina tsananin ciwo saboda soyayyarka da nake maka. Yanzu baby zaka iya bari na ka auri wata?" Ta faɗa tana sheshekar kuka. "Dan Allah Samira, ki fahimce ni. Wallahi ba da son raina aka yi wannan auren ba. Bani ita aka yi ta dole bayan da na iya. Kai ƙaramin yaro ne da zaka ce an maka dole? Haba, baka da yanci ne? Kai mace ne? Haba dear, wannan ba magana bace. Ni dai ka taimaka min yau ka zo. Wallahi idan ban ganka ba mutuwa zan yi. Ki bari sai gobe. Kin ga dare yayi," ya faɗa yana kallon masallacin. "Wallahi ka ga gobe baby za ka ƙara ji na ba ko gani na ba har abada. Ni dai kawai so nake na ganka mu samu closure na rabu da kai, domin yanzu na san matsayina a wajenka. Shikenan, idan an yi sallah zan zo." Bata amsa ba ta kashe wayar. Nan ya shiga masallaci ransa a dagule. A duniya babu wanda yake so tamkar Samira a duk cikin 'yan matansa. Ana idar da sallah ya nufi gidansu Samira, yana ta faman kiran Asiya bata ɗauka ba har ya je. Fitowa Samira ta ya kalle ta, ta rame sosai ta faɗa. Idan ta yayi jajir, ga fuskar ta duk ta kumbura saboda kuka. Wani sabon kuka ta fashe da shi ta ce, "Wallahi dama an ce namiji guba ne. Jabir, me yasa za ka yi mini haka?" Rabon da ta kira shi Jabir har ya manta. Jiya ransa ya sosu saboda halin da take ciki. Kafin ya bata amsa, wayarsa ta yi ƙara. Da sauri ya ɗaga, ya ɗan yi wa Samira alamun zai amsa waya. Yana tsaye ce, "Hello Asiya." "Hello yaya, na ga kiranka, lafiya dai ko?" Samira na jin muryar mace na tashi ta ɗaga murya ta ce, "Baby, da kake waya a gabana? Baby, wai kana ina ne yaya?" Asiya ta maimaita a hankali. "Ina ɗan wani uzuri ne, ba zan samu dawowa da wuri ba." "Ka ce dai kana wajen baby, to kar Allah ya dawo da kai kai ta zama a can." Asiya ta ja tsaki ta katse wayar. "Ya salam," ya faɗa bayan ya yanke kiran. Kallon Samira yayi kafin ya buɗe baki ta fashe da kuka ta ce, "Baka da adalci Jabir. Wani irin soyayya ne ban nuna maka ba? Wani irin alƙawari ne baka yi min ba? Na yarda da kai. Iyayena sun yarda da kai. Na gama yaɗa wa duniya kai zan aura. Amma ni da labarin aurenka. Me yasa ku maza ba kwa mana adalci? Ba kwa tausayin mu? Ka koya min soyayyarka. Sannan ka sanya kai ka yi tafiyarka. Ka ma manta da rayuwata. Na yi nadamar saninka a rayuwata Jabir." Cikin lallashi Jabir ya ce, "Samira, ki tsaya ki saurare ni mana kafin ki yanke hukunci. Wallahi tallahi auren nan yi min akai ba da son raina ba. Ba ƙaramin razana mahaifina ya min akan auren nan ba. Cewa ya idan na ƙi amincewa na tashi daga ɗansa. Ke za ki bijiro iyayenki idan suka faɗi haka?" Share hawaye ta ce, "Amma ai kafin a maka auren sai da aka ce ka fito da mata, aka baka ƙayyadaccen lokaci. Ka san koyaushe a shirye nake na aure ka. Wallahi cikin wata 2 za a iya aure na da kai, domin an takura min. Me yasa baka faɗa wa mahaifinka akai wadda ka yi wa alƙawari ba? Ni na riƙe alƙawarinka. Mutanen da dama sun zo neman aure na ce, amma an min miji, har mama na na jin haushi na, amma kai ba za ka iya haka ba. Dan Allah Samira, kar ki ɗaga murya. Wannan abin ba yanda za mu iya. Kuma na lura Samira, san ban dace da ke ba. Kina buƙatar miji wanda ya fi ni. Zan miki addu'ar Allah ya haɗa ki da daidai ke ki yi aure. Abu za ka yi aure na ba kenan ko? Ba za ka iya masoyiyarka kishiya ba kenan ko? Na yarda zan zauna da kai ko mata dubu gare ka. Ni dai ka yi min alƙawari za ka aure ni." Sun kai da kai ya ƙasa ya ce, "Samira, ba zan iya auren ki yanzu ba.
Saboda kana je da batun aure babu mai kallon na. Wannan ne sati na uku da aure na. Na fahimta. Allah ya cire min sanka daga cikin raina na huta. Gobe zan wuce Katsina, ba za ka ƙara gani na ba Jabir, kuma kai ne silar tafiyata. Ki haƙuri Samira, wallahi ina son ki fiye da yadda kike zato. Matar da nake da ita babu soyayya ko kaɗan tsakaninmu da ita, kuma tana tunanin zan iya son wata mace yadda nake son ki, amma Allah yi ba za mu kasance tare ba. Ai dama an ce soyayya farko ta fi kowace wahala, kuma da wuya a zauna. Zan rabu da kai Jabir, amma na sa ba zan taɓa mantawa da kai ba. Shiru suka yi sannan ya ce, ba ni account number ɗinki. Faɗa masa ta ya rubuta tana faman share hanci. Kuɗi ya tura mata a take ce, ba su da yawa kuma na san ba za su yi miki maganin damuwa ba. Amma zan miki fatan alkhairi, Allah ya ɗaki da wanda ya fi ni, wanda ya ninka ni, wanda zai kula da ke fiye da ni. Amin Jabir, na gode, amma 30,000 ta yi yawa bayan kai ma kana da iyali. Ki riƙe su, wannan naki ne, kyauta na baki. Da ya suka yi sallama yana cike da tausayinta. Har ga Allah yana son Samira, amma ba shi da ƙwarin gwiwar da zai tunkari Baba Kabiru da zancenta. Kuma tausayinta yake ji ya fi soyayyar da yake mata yawa, domin marainiya ce gaba da baya. Toki yake yana tunanin Asiya gangarma, ga kuma Samira, duk da sun yi rabuwar daɗi, amma ya kasa fidda ita da karansa. Ga kuma uwar gida sarautar mata, uwar tsiwa da rigima. Tunanin tsiwa da za ta yi masa yake har ya gama shirya yadda zai lallaɓa ta. Agogonsa ya duba ya ga 9:30. Amma abin mamaki duk ta kashe ƙwayayen gidan, ita da take kaiwa 11 tana kallon katun. Mukulli ya saka ya buɗe ƙofar falonta, ya gan shi wayan kai tsayuwar ɗaki ya shiga. Tana zaune a gefen gado, ta tufke kanta da kallabi ɗaya a can ƙeyarta. Sanye take da wata yalallar shimi, domin a zaman da ta yi rabin cinya ta rigar bata rufe ba. Cak ya tsaya yana ƙara mata kallo, ko inda yake bata kalla ba. Mamaki ne ya kama shi. A tunaninta za ta balbale shi da faɗa, amma ta yi tsit ba tare da ta kalle shi ba, ta haye gado, ta yi kwanciyarta. Ki haƙuri na ɗan makara, amma ki tashi mi magana, ko sai da safe. Baki ce komai ba. Banza ta yi da shi ta juya masa baya. Duk yanda ya da ita ta ƙi kos kallonsa, ta kama Teddy ta rungume. Da ya ga dai bata da niyyar sauraron sa, ya tashi ya sanya kayan baccinsa ya kwanta. Da rigar da ta kwana ya same ta a kicin tana haɗa breakfast. Bata kalle shi ba, ta ci gaba da aikinta. Haka ya daure ya ce, Asiya, shiru, ki ce wani abu mana shiru. Haka bai kamata ki dinga fushi ba, kamata ya mu zauna mu tattauna. Sit ta masa shiru shi ma ya har ta gama haɗa abinci, ta bashi a hannunsa ta fara wanke-wanke. Ke ba za ki ci ba? Shiru, kin ci kenan. Gyaɗa kai ce alamar A. A kicin ɗin ya zauna ya gama ci ya tashi ya wanke kwana kafin ya fita daga kicin ɗin. Tuni ta shiga wanka. Haka ya koma gefen gado ya zauna. Tattara ɗakin ya kafin ta fito. Tana fitowa ta sungumi kayanta ta koma ban ɗaki ta saka. Rike kansa ya domin ta fara jagula masa lissafi da wannan shirin nata. Gara ta yi masa bala'i daga nan har ƙarshen satin. Fitowa ta sanye da doguwar riga atamfa, ko inda yake bata kalla ba, ta fice ta bar masa ɗakin. Har ya shirya ya fito falon tana zaune kan kujera riƙe da waya tana gyam. Zan fita. Kai kawai ta gyaɗa masa aka yi fice barta. Yana fita ta yi ƙafa ta ce, za ka sha mamaki wallahi in dai Asiya ce. Toƙi yake ya rasa inda zai sa ransa. Ya ma rasa wani irin hukunci ne wannan Asiya take masa mai wahala. Domin duk mutumin da aka ɓatawa ya share ka, abin ya fi damun ka. Har wajen aikinsa tunani yake ya kasa mai da hankali har ya gaji ya nufi wajen Sale. Magana Sale yake da wani kwastoma. Gefe Jabir ya tsaya yana jira har su gama. Yana gama Sale ya kalle shi ya ce, ango ango, yau kuma an so a kula ni kenan? Sale, ni fa ba maganar wasa bace. Shawara nake nema. Ka yi laifi kenan. To faɗi mu ji. Ba abin da Jabir ya ɓoye tun daga kiran Samira har yanzu. Dariya Sale ya ce, tab, ka shiga uku. Ai idan mace na maka silent treatment to ko ka mata babban laifi. To ko kishin ka take ne? Kama dai menene sai ka yi da gaske. Kai ta binta kana lallaɓa ta har Allah ya sa ta sako. Wani irin lallaɓa ne ban mata ba? Kai yarinyar nan fa wallahi fuska dubu gare ta. Na kasa gane halayyarta. Idan yau ta fito da wannan fuska to gobe daban ce kamar wata aljana. Jabir ya faɗa yana dafe kansa. Dariya Sale ya ce, ba wani aljanna, haka mata suke. Shi yasa ake cewa a bisa a hankali. Kaga kai yanzu ka banu. Shawara ta shine ka lallaɓa ta da wani abu da take so. Wai kuwa ta je gidansu? A'a, sai wani satin na ce mata. Ta yanda za a yi ka shirya ta ka ce gobe ko jibi za ka kai ta gidan Baba Habibu. Tunda a can sun saba sosai. Riƙe haɓa Jabir ya ce, kana ganin za ta saka idan na ce mata haka? Za ta iya sakkowa ko ka ce za ka kai ta gidan yayarta. Duk wanda ka san za ta fi son zuwa ko ma kai mata alƙawarin duka biyun. To Allah ya sa dai ta sakko. Ni kam na tsani wannan silent Punishment ɗin, gara ta fito min ƙuruƙuru yadda ta saba. Dariya Sale ya ce, "Ka bar mata kawai, hanyoyin da za su baka horo da su sun fi dubu. Kawai dai ka bari ka shiga komarta." A hankali ya shiga gidan, dan shi kam kamar tsoron ma Asiya yake. A falo ya same ta tana zaune, ta haɗa ƙafafu tana game a wayarta, domin babu wuta. Cak ya tsaya yana kallon ta daga gefe ɗaya. Riga ce a jikinta yellow, rigar ko jibiyarta bata karasa ba, da wando iya gwiwarta. Ta yi wa gashinta two babies, ga kwalliya a fuskarta. Wani mugun yawo ya haɗiye ya tsaya, ya saita kansa kafin yawo ya fara zuba daga bakinsa. Ko kallonsa bata bai, zauna a gefen ta ce, "Sannu da gida, abincinka yana kicin," ta faɗa tana kallon wayarta. Daɗin baki ya fara mata ya ce, "Haba Asiya, idan kina fushi da ni ba zan iya cin abinci ba. Sam, ki daure ki faɗa min laifina kin ji, sai da na san laifin amma ina son daga bakin ki sai na baki haƙuri." Banza ta yi masa, ya riƙe hannunta biyu haɗe da wayar ce, "A haba Asiya, ka kalle na ba za ki ba?" Fisge hannunta ta tashi ta bar wajen, haka ya dinga binta da kallo, tana tafiya kamar ma da gayya take rangwaɗa. Jingina kansa yayi jikin kujera ce, "Kai Asiya, kin fara wahalar da ni fa." Yunwa ce ta ishe shi ya tashi ya nufi kicin. Wasu haɗaɗɗun abinci ya gani har da fruit salad da wani carrot salad, duk ta jera kan tire ta bar su akan cabinet. Zama ya ci abinci a kicin, ya wanke kwanukan, sannan ya nufi ɗaki. A rufe ya ji ƙofar, haka ya fito ya koma falo. Yana zaune a kawo ta, ana kawowa kuwa sai ga Asiya ta fito daga ɗaki. Ta wuce ta kunna TV ta zauna, ta haɗa ƙafafuwanta. Cikin ta yabi da kallo da yake flat, wanda ya daidai da zaman rigar. Ga ɗan guntun ƙugunta, ɗaga kansa ya kalli bakinta, tana bin waƙar da ake a cartoon ɗin. Yana mata wannan kallon TV ɗin aka kira sallah. Nan da nan ta tashi ta ɗauro alwala. Fita yayi yana fatan Allah ya sa ya da ya ganta da wannan kayan a jikinta, dan ta yi bala'in kyau. Kamar Allah ya amsa addu'arsa, yana dawowa ya same ta zaune da kayan a jikinta. Sai dai ta rufe kanta da ɗan ƙaramin mayafi da carbi a hannunta tana kallon TV. Zama yayi a gefenta da alwashin ko taya sai ya sa ta yi magana. Matsawa ce kasancewar kujerar mai biyu ce. "Ki shirya, gobe na kai ki gidan Baba Habibu." Marmashi ta har za ta yi magana, ta yi sauri ta ɗare ta ce, "To, ranar Alhamis kuma zan kai ki gidan yayar ki ki wuni." Kallonsa ta yi ba tare da ta ce komai ba, tana haƙurinsa ya fara ƙarewa. "Wai me haka Asiya? Sai faman haƙuri nake baki, kin share ni. Wai me matsalar ki ne?" Kallonsa ta yi ta tura baki wanda ya sanya shi cije lips. Ba dan fushi take da shi ba, ba abin da zai hana shi kissing ɗinta a yanzu. "Asiya." Kallonsa ta yi ta ƙara tsoke baki ta juya. Kafin ya gama dogon tunani, ya haɗa leɓensa da nata. Kamar wadda aka soka da kibiya ta tsaya cak tare da zara idanu. Shi gogon tuni lallausa leɓenta ya fara jan shi gaba. Wani irin abu yake ji tun daga tsigar kansa. Cikin ƙarfin hali ta tura shi ta ce, "Me haka? Lafiyarka?" Tana taɓa leɓenta kamar wadda aka sanya wani abu. "Baki taɓa gani an yi a fim ba?" Ya faɗa yana mai da numfashi don shi baki ya ƙara mata wani yanzu ba. "Ina gani mana, to me yasa kai min?" "Saboda kin ƙi min magana, idan ba za ki min magana ba zan ta yi." "Ai sai kai ta yi," ta faɗa tana cije bakinta. Tana rufe baki ko ya ƙara matsowa da sauri ta ja baya ta ce, "Me kake so na ce?" "Tun jiya da dare kin ƙi min magana." Fuskantarsa ta yi ta ce, "To me zan ce maka yaya? Gaskiya ban ji daɗi akan abin da kai ba. Ni zuwa wajen wata bai dame ni ba. Idan ka ga dama ka je wajen mata dubu idan ka fita, wallahi ko a ƙasan takalmi na, amma ka fita ka bar ni ɗaya ga dare, kuma sai ka san ni yarinya ce. Zaman gidan nan ni kaɗai dole na ji tsoro." Shawa fuskar ta ya ce, "Dan Allah ai min afuwa, ba zan kuma ba. Dole ce ta sanya na je. Wajen wa ka je? Kuma me dalilin zuwanka?" Shiru yayi, ta ja numfashi ta ce, "Na sani wajen budurwa ka je tunda ne ta ce baby, amma me dalilin ka na zuwa tunda ka ce dole ne yasa ka bayar ni kaɗai ka fita?" Sassaƙe yayi, "Na je ne mun rabu." "Kamar ya?" Cikin dabara ya sanar da ita abubuwan da ya kamata ta sani. Sai giza kai ta ce, "Amma yaya baka kyauta ba, ai da ka aure ta kawai." Cike da mamaki ya kalle ta ya ce, "Na aure ta? Kefa? Ai sauƙi na ne idan ka aure ta." Yarinya kenan, haka dai zaki ce. Yanzu an yi min afuwa kenan. Gyaɗa kanta ta san ta ce, "Kar ka sake amma ya wuce. Ki ce ne ta wannan abin don a dinga yafe min." Murmushi ta je da kanta tana tunanin kissing ɗin da ya mata. Ta mara silin da za ta yi punishment ɗin shi duk da ta ɗan san wayansu abubuwa. Sharewa ta ci gaba da kallonta. Tun ya rasa abin kallon ban da leɓanta. Yanda lokaci zuwa lokaci take cizon lips leɓanta kamar da gayya take. Dan tuni ya fara rasa control ɗinsa. Burinsa kawai ya ƙara jin wannan lallausan leɓen nasa a bakinsa, wanda yake ƙanshin lemon zaƙi. Ƙara bin jikinta da kallon ta je ta kalle shi. Da sauri ya ɗauke kansa ta ce, "Tun ɗazu kallo na kake fa." Sosa ƙeyaye ya ɗauke kai. Murmushi ta ce, "Ni na san na yi kyau a kayan nan, don har hoto na Anta Aisha ce ta haɗo min su, kayan ƙananan kayan jakar Ghana guda ta yi min su, saboda su take saidawa. Har mama tana cewa yayi yawa, ga su yanzu daɗin su nake ji."
Shi dai bai ce komai ba, ta tashi ta kashe TV ta nufi ɗaki. Zama yana tunani domin idan ta ci gaba da irin wannan shigar ta za ta jawo wa kanta. Ɗakin ya nufa ya same ta tsaye gaban gado tana gyara bedsheet. T-shirt ne a jikinta, waya ta wuce cinyarta kaɗan, sai wando a gefe bata sanya shi a jikinta ba. Tsayawa yana kallon ta yadda ta sunkuya har pants ɗinta ya bayyana. Da sauri ta je tana jan rigar ƙasa. Kai ta shigawa ba sallama, ta faɗa tana ƙoƙarin saka wando. Wani irin riƙo ta ji Jabir ya mata, ta ɗaga ta kalle shi. Wani irin kallo yake mata, tuni ta ji gabanta ya fara faɗuwa. Cikin dajashashshiyar murya ta ce, "Yaya, me haka? Lafiyar ka kuwa?" Tamkar ta ƙara kunna shi. A take ya ɗora leɓensa kan nata. Cikin ƙarfi yake kissing ɗinta tana ƙoƙarin kwacewa. A haka ya kwantar da ita kan gado da ke gabansa ba tare da ya bar leɓen nata ba. A tsakiyarsa ya sanya ta, tuni gabanta ya fara faɗuwa, ta fara rawar jiki. Ta ma kasa ture shi yayin da hannayensa ke bin duka wani sassa na jikinta. Bayan leɓenta ya fara kissing ɗin wuyanta har ƙwalla ta cika mata idanu. Rigarta gaba ɗaya ta dawo cikinta. Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah yaya, me kake yi haka? Ka bari mana. Yaya," ta faɗa cikin dadashashshiyar murya, tuna hawaye ya fara bin fuskarta kamar wanda aka dakatar. Cikin sauri ya matsa daga kanta ya koma gefe. Zama ta ta janyo abin rufa ta rufe jikinta da yake ta kirma. Sun kai da kanta sai ta ce, "Yayi, dan Allah ka yi haƙuri." Ya ma kasa kallonta, ya juya mata baya. Kunya da haushin kansa yake ji da wannan garaje da ya kusa yi. Tamkar wani nauyi ma ta ƙara masa da haƙurin da ta bashi. A hankali ya kalle ta tana share hawaye. Gaba ɗaya ta mai da hankalinta kansa. Kallo ɗaya za ka mata ka gane a tsorata take. "Ka yi haƙuri yaya, kawai na kasa ƙarasawa." Ta ƙara sunkar da kanta. Rantsa idon shi ya ce, "Ya isa haka, ki daina bani haƙuri, ki kwanta ki bacci." Kafin ta amsa ya tashi ya fita. Haɗa kanta ta yi da gwiwa, ta rasa me ke mata daɗi. Ga abin da Anta Aisha ke ta mata kashedin nan ta aikata. Ta san Matini ya fara fushi da ita. Ta jima tana zaune bata motsa ba. Gan take kamar kowane lokaci zai dawo. Aka bacci ya fara ɗaukar ta, ta haƙura ta kwanta. Yana fita ya nufi ɗayan ɗakin da yake kwana tun farko. Gaba ɗaya ya ma rasa me yake masa daɗi. Gashi yanzu ya sanya wa yarinya tsaronsa. Sake ya ja bigi nightstand. Haka ya kwanta yana kallon silin. Yana tunanin yadda kuma za ta koma zaman su. Dan ya san yanzu ta gama tsorata da shi. Tsaki yake ta ja. Ganin dai hakan ba zai yi mishi ba, ya sa shi tashi ya shiga wanka. Har ya gama ya kwanta ya kasa samun nutsuwa. Sai yake ya ga Asiya ko ta yi bacci, ko kuka take, ko tana zan tana tunani a tsorace. Cikin sauri ya tashi ya fita yana zuwa ƙofar ɗakinta ya tsaya, ko kuma ta gan shi da tsorata. Haka ya kama ya kwanta. Har 12 bai yi bacci ba, gajiya ya da juya ya tashi ya nufi ɗakinta. A hankali ya tura ƙofar ya leƙa. Tana kwance tana bacci, ta naɗe duk jikinta da abin rufa. Fuskar ta ce kawai a buɗe. Kallon ta ya tsaya yi, yana ganin ta yi motsi, ya sauri ya fita. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu, Maman Suhaima. A madadin tashar White Bullet Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.
Ta haƙura ta kwanta.